Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, rahotanni sun kawo cewa an yi nasarar sasanta tsakanin fitacciyar jarumin nan ta dandalin Kannywood, wato Hadiza Gabon, da abokin sana'arta Mustapha Naburaska. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa Naburaska ya jefa wa jaruma Hadiza Gabon a kan ƙarar da ya shigar da ita a gaban kotu bayan ta duƙa gwiwoyinta ta nemi yafiyarsa a harabar kotu a ranar 30 ga watan Satumba na wannan shekarar. An tattaro cewa jami'an 'yan sanda sun kamo jarumar a jihar Kaduna bayan da kotun majistare da ke zamanta a Kano ta bayar da umarnin a kawo ta saboda ƙin amsa gayyatar da kotu ta yi mata. A zaman da aka yi a yau Litinin, lauyan Hadiza Gabon ya shigar da roƙo ga kotu ne kan ta janye shari'ar tunda dai an samu yin sulhu tsakanin waɗanda ke rikicin, kuma ta roƙe shi ya yafe mata a kan abin da ya haɗa su. Daga nan sai mai shari'a Muntari Ɗandago ya ja mata kunne a kan cewa kar ta ƙara irin haka. Jarumar dai a kan ƙin amsa gayyatar da kotu ta yi mata ya sa mai girma mai shari'a wata magana kan cewa babu wani mutum a ƙasar nan da ya fi ƙarfin kotu ta gayyace shi ballantana ita kuma ya ƙi zuwa. An yi sulhu a tsakanin Hadiza Gabon da Naburaska bayan ta roƙe shi ya ba da misalin cewa shugaban majalisar dattawa na ƙasa da babban sufeton 'yan sanda da makamantansu ma sun amsa gayyatar kotu daban-daban. Daga nan sai ya yanke hukuncin cewa nan da shekara guda idan aka ƙara jin irin wannan ko irin haka ta faru, to ta yi kuka da kanta ko da harara ne ga jarumi Naburaska, to kotu za ta kamo ta ta hukunta ta. A baya Legit ta ruwaito cewa jarumi Naburaska ne ya shigar da ƙara a kotu kan zargin cin zarafin da barazanar da ya ce Hadiza Gabon ta yi masa. An tattaro cewa Naburaska ya shigar da ƙara a kotu ne kai tsaye saboda yana fargabar 'yan sanda ba za su ɗauki mataki a kanta ba, shi ya sa ya yanke shawarar kan cewa gara ya kai jaruma Hadiza Gabon ɗin gurin kuliya domin a bi masa haƙƙinsa cikin gaggawa a kan barazanar da take masa kan cewa za ta ɓatar da shi daga cikin masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood. Ƙarshen labarin namu kenan na wannan rana. Kai sabon zuwa ne wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora.